Da wasu suna cewa wai kisa uku.
Eh?
Da wasu wai suna cewa wai kisa uku.
Wasu suna cewa me?
Wai suna cewa kisa uku.
A
Kisa
dambe uku kisa biyu.
Dambe uku kisa biyu ko?
Eh.
To a gurguje, na san maybe ka samu labarin ko ka gani ko mai gidan damben ya kirawo ka, shi Idris Ɓamɓarewa, an sake sa muku dambe da kai da Sarki Ali Kanin Bello na kimanin kuɗi ₦500,000. Zan baka 'yan mintuna kafin in maka tambayoyi. Ya kaga wannan wasa, sannan wanne shiri kai wannan wasa? To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu. Wato shirin da a koda wani lokaci mukan zakulo dukkan masu ruwa da tsaki a harkar wasan damben gargajiya. Kamar kullum, kamar yadda aka saba dai, sunana Aliyu Muhammad, ni nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci. Kuma haka yau ma rana irin ta Laraba ni nake lale marhaban da sake kasancewa tare da ku. To masu kallo, yau za mu tattauna da Sangom. Kun san an ce 'yan jarida masu leƙe-leƙe. To za mu zaƙulo muku, wato mun ji an sa dambe tsakanin Sangom da Sarki Ali Kanin Bello a jihar Nasarawa, gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maraban Nyanya. Inda idan masu kallo ba su manta ba, sun ga damben Sangom da Sarki Ali Kanin Bello kwanaki 6 zuwa 7 da suka wuce, inda aka yi damben a jihar Sokoto, inda Allah ya ba Sangom na Bahagon Alkawoje nasara, wanda yake ɓangaren Gurmaɗa, ya buge Sarki Ali Kanin Bello. To wannan dambe an sake sa wannan dambe a jihar Nasarawa, gidan damben Idris Ɓamɓarewa kenan Maraban Nyanya, inda aka sa kimanin kuɗi ₦500,000, wanda za a yi wannan damben ranar Lahadi mai zuwa a wannan gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maraban Nyanya. To a jin wannan batu muka ce to ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, sai mun lalubo ɗaya daga cikin wato waɗanda za su yi wannan dambe. Shi Sangom za mu zaƙulo shi, sannan shi ma Sarki Ali Kanin Bello bayan kwana 2 za mu sake lalubo shi, mu ji daga gare shi, mu ji ya suka yi wannan shiri a wannan dambe. Wannan dambe dai tsakanin Sangom da Sarki Ali Kanin Bello ta zama dambe ta neman arziki, inda Sangom ya zama abokin damben Sarki Ali Kanin Bello. To wannan dambe na kimanin kuɗi ₦500,000 za mu tattauna da Sangom mu ji shin wai wannan shiri ya wannan dambe. Wasu suna cewa fa wai yanzu Sangom ya fi ƙarfin Sarki Ali Kanin Bello, in ji wasu, ba in ji ni ba, musamman 'yan dambe na ɓangaren, wato 'yan kallo na ɓangaren Gurmaɗa. To za mu tattauna da Sangom mu ji shin ya yarda zai wannan dambe ko kuma dai a'a bai da zai wannan dambe ba, ya tsorata da wannan dambe da shi da Sarki Ali Kanin Bello. To muna lalubar Sangom yanzu mu ji daga bakin Sangom, mu ji shin wannan shiri wannan wasa na wanda zai fafata da Sarki Ali Kanin Bello. Sangom, barkanka da wannan lokaci. Sangom, barka da rana.
Barka.
Ya ayyuka, ya ƙoƙari? Kana tare da ni?
Eh.
Kana tare da ni ko?
Eh.
Ya ayyuka?
Lafiya lau.
To da farko zan so Sangom ya gabatar da kansa, saboda ta waya muke tattauna da kai, saboda mu duniya ta san cewa da Sangom nake tare.
Eh, to ai sun san wane ne, dole sai na gabatar da sun san wa yake magana tunda kana magana.
Ai kaga ba kai ba bidiyo muke da kai ba, waya muke da kai. Kila wani zai ce a'a ba Sangom ba ne, amma in ya ji daga bakin ka cewa in ya ji daga bakin ka Sangom ne, zai fi amincewa.
A to ai suna magana, kana magana, ai sun san wa yake magana.
To Sangom, barkan ka da ƙoƙari.
Barka.
To Sangom, a gurguje, na san masu kallo da bibiya, kwana 7 da ya wuce zuwa 6 an ga dambanka da Sarki Ali Kanin Bello a jihar Sokoto, haka ne?
Eh.
Inda Allah ya baka nasara wanda ka buge Sarki Ali Kanin Bello a jihar Sokoto. Kafin ma dai mu tsunduma cikin wannan batu, wai kai da sarki yanzu kisa nawa da nawa kuke ne?
Kisa nawa da nawa?
Eh, kuke ba da kai da sarki.
Ba kisa ke.
Na'am?
Ba kisa biyu ba.
Kisa biyu ba me? Biyu ba ko ɗaya?
Eh.
To da wasu suna cewa wai kisa uku.
Eh.
Da wasu wai suna cewa kisa uku.
Wasu suna cewa me?
Wai suna cewa kisa uku.
A
Kisa
dambe uku kisa biyu.
Damba uku kisa biyu ko?
Eh.
To a gurguje, na san maybe ka samu labarin ko ka gani ko an ko mai gidan damben ya kirawo ka, shi Idris Ɓamɓarewa, an sake sa muku dambe da kai da Sarki Ali Kanin Bello na kimanin kuɗi ₦500,000. Zan baka 'yan mintuna kafin in maka tambayoyi. Ya kaga wannan wasa, sannan wani shiri kai wannan wasa?
A ni ga ai dai wani an dai na je ma gidan dan biya haɗa min. Da na gani ya na gani kawai abin a sa a waƙe lafiya shi ke.
Ka shirya za ka yi damban?
A.
Eh.
In Allah ya kawo.
Na'am? Ban ji me kake cewa ba, Sangon.
Na ce zan yi in Allah ya kawo ni.
Eh, a an Allah tunda haka amince Allah zai kawo ka da izinin Allah ai.
To.
To wai da wasu suna cewa ai tunda ka an ga lokacin da kai damba da shi a jihar Sokoto ɗin nan, an ga kashe gari ya zo ya nemi fansa ka hana shi. Wasu da suna cewa wai ba za ka bashi fansa yanzu ba.
A ni wallahi bai kawai dai ban tube ba, gari ya waye kuma na yo gida. Ba san abin da Allah bai yi ba, babu wanda ya ya yi shi.
Wasu suna cewa tunda wai damban Sangon baya tubiya sai yayi nema, kamar yadda muka ji Sarki Alƙanin Bello yana faɗa.
To duk masu faɗi da wayan ne ba su yanzu kan duk dai can magana su da ni dai wannan Allah ɗaya sani.
To misali Sangon, a gurguje, duk da cewa na san na turke ka kana dan wani abu, a gurguje cikin minti 1 zuwa 2. Eh, wannan dambe kana ganin za a sake maimaita kamar yadda aka maimaita a jihar Sokoto?
A in Allah ya za a maimaita, mi zai hana? Za a yi mana in Allah ya nuwa, in Allah ya yi za a yi.
Sai dai Sangon, dukkan alamu a tattauna mu da kai yanzu nan alamun akwai alamun karaya a tare da kai. Me ya faru ne? Kana tare da ni?
Ke alamun karaya kuma kamar ya?
Eh, yanda kake amsa min babu ƙwarin gwiwa a tare da kai, yanda kake amsa min.
Eh?
Yanda kake amsa min magana kamar babu ƙwarin gwiwa.
A kamar ya babu ƙwarin gwiwa? Ƙwarin gwiwa na nike wallahi. To me zai faru in ba Allah ba?
Yanzu ka shi
Ba abin da zai faru ba Allah ya yi shi ba, ka gane?
Eh.
Shi yasa ba wai alamun karaya ba ne, kaga duk abin da sai dai in ce in Allah ya hukunta za a yi, za a yi.
Haka ne. Dan banka da kai da Ali Kanin Bello sau nawa aka taɓa yi a Maraba?
So ɗaya aka yi.
Sau ɗaya.
Eh.
Wannan shi da za mu ce kamar na biyu kenan.
In Allah ya yi shi ba.
To na san kana da masoya a Maraba, Sangon. Dan so ka miƙa musu saƙo a cikin minti 1 zuwa 2.
Maraba a ko ina yana da masoya.
Eh, a ina tun da yanzu a Maraba za a yi damban, na san musamman da kafin mu zo ga na duniya din, na Maraba nake so ka miƙa musu saƙo.
A bisa wanda zan miƙa musu gaisuwa ne, ina wa kuma fata alkhairi, kuma godiya nake yi ga kowa san bota na Maraba, ina kowa fata alkhairi, ina godiya.
To abu na ƙarshe Sangon, masoyanka na duniya fa, me zaka ce musu?
Masoya duniya ina ko su ma ina kuwa fata alkhairi, da wayanda suke Najeriya da wayanda suke ba su Najeriya, Saudiya, Libya, Chad, Niger, Kamaru, duk ina kuwa fata alkhairi.
Eh, abu na ƙarshe zan so za ka maimaita min saƙon da na saba tattauna da kai idan za ka yi damba da Alƙanin Bello, ka ce Alƙanin Bello in ya shirya ga kanan zuwa, ko dai akwai karaya?
A ni wannan duka kawai dai Allah dai ya sa in zo lafiya, shi ma ya zo lafiya. Shi ne kawai.
To Sangon, muna godiya da wannan lokaci da ka ba mu. To masu kallo, Sangon na Bahagon Ali Kawoje kenan muka tattauna da shi yanzu a wannan dambe da zai fafata da shi da Sarki Ali Kanin Bello. Wai Hausa suna cewa ƙaƙa ƙara ƙaƙa, ƙaƙa ƙara ƙaƙa. Mutanen Maraba, kun ji dai Sangom ne muka tattauna da shi a wannan dambe da za a fafata da shi da Sarki, dambe na kimanin ₦500,000, wanda Sangom dai ya ce ya shirya. To Ali Kanin Bello shi ma ya ce ya shirya. Dan kamar yadda kuka kalla damben da suka fafata a jihar Sokoto, kashe gari an ga Ali Kanin Bello ya tuɓe ya ce, "Sangom, in ka isa ka bani fansa."
Sangon kuma ya ce, "Kai Ali, ban fa shirya baka fansa yanzu ba." To ga fa fansar dole ta zo, ko kuma mu ce fansar kuɗi ta zo a jihar Nasarawa a wannan gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke Maraban Nyanya. Shin wane ne gwaninka tsakanin Sangom da Ali Kanin Bello? Mai kallo, ka gaya mun waye gwaninka, domin wannan damba dai mun san fa zai wahala in dai aka taka ɗaya bai faɗi ba. Sangom dai ya ce damba uku kisa biyu, kamar yadda mutane suke yaɗa raɗe-raɗin wai da suna cewa wai a'a, wai Sangom ma kisa uku yawa Sarki Ali Kanin Bello. To ga Sangom nan da bakinsa ya ce a'a, kisa biyu kawai ne wa Ali Kanin Bello, kuma damban mu da shi guda uku ne, damba uku kisa biyu. Don haka mai kallo, ku biyo mu ku ga inda za a yi damban na huɗu. Shin a'a, za ta zama kisa uku ne damba huɗu, ko kuma za ta zama damba huɗu kisa biyu, ko kuma za ta zama ga shi Sarki Ali Kanin Bello damba huɗu kisa ɗaya? To mai kallo dai, abin da zan gaya maka shine mu haɗu da kai a jihar Nasarawa a gidan damben Idris Ɓamɓarewa domin kallon yadda za ta kasance. Masu bibiyan mu kuma a shafukanmu na sada zumunta, musamman wanda suke bin mu a YouTube, za ku lalabe mu a tashar mu ta Damben Mazaje TV ko kuma Tatar Gaskiya TV. Wanda kuma suke bin mu a Facebook, za ku lalabe mu a tashar mu ta Dambe Matatar Gaskiya Dambe ko kuma Matatar Gaskiya TV. Haka kuma wanda suke bin mu a TikTok, shi ma Matatar Gaskiya Dambe, Instagram da TikTok shi ma Matatar Gaskiya Dambe, domin samun irin waɗannan ƙayatattun shirye-shirye a daidai lokacin da muka kawo muku su, kuma wasanni na dambe shi ma a daidai lokacin da muka kawo muku su. Masu kallo, kamar yadda aka saba dai, sunana Aliyu Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bi salam.